رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad Aljami'u lil'adabin Nabawiyya na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, rahmatullahi ta'ala alaihi wa alaina rahmatan wasi'a. Yau muna 30 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan 4, 2025 miladiya. Darasinmu na 40 kenan bayan komowa. Za mu tashi kan babi na 332, hadisi na 954. Malam ya ce: babu tahrikin ra'si wa addi shafatayn inda ta'ajjub. Wato babin hukuncin mutum ya motsa kai ya kuma ciza wato ainihin leɓensa a lokacin da wani abin mamaki ya faru, lokacin abin da ya fi abin mamaki ya faru. A duk wani motsi da tsayawa ta bawa a wurin Allah jalla wa'ala, sai an tambaye shi me yasa yayi. Allah jalla wa ala yana cewa: ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da dan adam zai furta na ƙauli. Kaga abin da yafi sauƙi a cikin aiki shine magana. Duk wata gaba a jikinka ba wata da ta fi sauƙin motsi kamar harshe. To haka kawai ba za ka motsa harshenka ko leɓenka ka ce wa Allah ba abin da kake nufi ya ƙyale ka ba. Me dalilin da yasa ka motsa harshenka? Me dalilin da yasa kai magana? Me kai dalilin da yasa kai shiru? A wurin da ya kamata kai shiru, in kai magana ka yi laifi a shari'a. A wurin da ya kamata kai magana sai kai shiru, ka yi laifi a shari'a. Suna cewa: as-sakitu 'anil haqqi shaytanun akhras. Idan mutum ya ga gaskiya ya kamata ya faɗe ta sai ya yi shiru, to ya zama beban shedan. To maganar kuma in kai ta dan me kai? Duk abin da ka faɗa mala'ika sun rubuce. Wa inna alaikum lahafizin. Duk inda ka tashi zaka je kai wani abu, Allah jalla wa ala ya san me yasa ka tashi zaka je kai. Saboda haka zai ma tambaya. Allah jalla wa ala ya ce: thumma latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Sannan wallahi a ran nan sai an muku tambaya a bisa ni'imomi duka da Allah ya ba ku. Haka kuma hadithi cikin sahih a sunan na Abu Isa Tirmidhi da Mu'jam na Abu Qasim Tabarani, hadithin Abi Hurairah radiyallahu anhu arda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambayi bawa ran kiyama akan abu guda huɗu. Abu na farko ya ce: an umrihi fi ma afnahu. A mai tambayar rayuwarsa, a me ya karar da ita. Me yasa kai magana? Me yasa ka ƙi? Me yasa ka je guri kaza? Me yasa ka ƙi zuwa? Me yasa ba kai kaza ba? Me yasa kai kaza? To hatta motsa kai da ciza leɓe idan abin mamaki ya faru, to sai an ji me yasa manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai baya komai, dan Allah ya ce: ma yantiqu anil hawa. Baya magana ko magana kowace iri akan haka kawai hawa. Kamar yadda kai kake da hurriya da yanci da kawai in kaga dama kai magana, in kaga dama kai shiru, kai ne kake da wannan tsarin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka yake ba. In kaga yayi magana, cikin wahayi ne, in yayi shiru ma a cikin wahayi ne, sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da ya sai da sahabbai ridwanullahi alaihim suka kiyaye, adadin dariyarsa, adadin kukansa, Adadin murmushinsa, adadin kallonsa, yadda yake kalla, mutanen da yake wato ya zauna da su tare, mutanen da ya hau abin hawa ya goya su wajen mutum 40, sai da aka lissafo cikin sahabbai ridwanullahi alaihim. Mutanen da ya yi musu magana ta yabo, iya ba wa wani, ya ce kaza madalla da wane, kamar yadda yake cewa ni'mar rajulu Abdullah, yana cewa madalla da mutum Abdullahi dan Umar, law kana yusalli min al-layl, da a ce kuma yana qiyamul layl, da abin zai fi kyau sosai sosai. Saboda haka ciza yatsa, tahrik daga harraka yuharriku tahrikan, shine motsawa. Alharka, Bahaushe ma ya ɗauke ta yana cewa ai har ba harka bana. Akwai wata mota ma ana ce mata wai bana ba harka ko? Eh, so da haka wai ba motsawa ke. Abdu shine cizawa. Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ranar alkiyama sai azzalimi ya ciza yatsansa, yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila, ya ce kaito ina ma na riƙe hanyar manzo. Eh, ya ce ya laitani lam attakhidh fulanan, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ina ma ban riƙi wani aboki ba, laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani. Adda cizawa kenan. Shine wani ya ce addana ad-dahru binabihi laysa laitama halla binabihi, yayi jinasi. Ash-shafatayn su ne lebe guda biyu, na sama da na ƙasa. Allah ya lissafa su cikin ni'imomi da ya mana gori akai. Al'alam naj'al lahu aynayn, Allah ce ba mu sa masa idanuwa ba. To haka kawai Allah zai ma ido ka je ka ga abin da ka ga dama, ka ki ganin abin da ka ga dama? Ba haka ba ne. Walisanan wa shafatayn, muka sa mai harshe da leɓe guda biyu. Leɓen nan a yanke shi kaga yadda bawa zai kasance, leɓen nan ya ƙara girma kaga yadda bawa zai kasance. Mutum ko ka san shi irin ko rina ko wani abu ya bugi bakinsa, leɓen sai ya kumbura, sai kai da gaske zaka gane shi saboda ya canza mai kamanni. To haka kuma in an yanke leɓen shi ma sai ya canza. Saboda haka leɓe ba ƙaramin ni'ima bace da Allah jalla wa ala yayi wa ɗan adam. Kuma Allah bai ma leɓe ba kawai dan kai ta surutu ko kai ta cin abinci, a'a, dan kai zikiri ka ambace shi kuma ka karanta Alqur'ani. Domin cikin harufan Alqur'ani akwai wanda sai an yi amfani da leɓe suke fita. Akwai ƴan leɓatu kamar irin su alwawu da irin su alba, waɗanda suke bin fita'ihima. Akwai irin su ma, ita kuma bin tibaqihima, a haɗe leɓen guda biyu. Akwai irin su fa, shi kuma ƙasa, leɓen ƙasa da kuma wato saman haƙori. To dan waɗannan Allah ya maka wato ainihin leɓe ɗin. Shine ce inda ta'ajjub, yayin da mutum ya ga abin mamaki. Shin in an yi hakan ba a yi laifi ba? Eh, tun daga shi Annabi alaihi salam yayi, sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce haddathana Musa qal haddathana Wahib qal haddathana Ayyub an Abi al-Aliya qal sa'altu Abdullah ibn Samit, na tambayi Abdullah dan Samit, qal ya ce sa'altu khalili Aba Dharr, na tambayi badadayina Abu Dharr. Faqala sai ya ce atitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi wudu, wata rana na je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da alwalata, fa harraka ra'sahu, sai ma'aikin Allah ya girgiza kansa haka, alaihi afdalus salawati wa atammu taslim, wa adda ala shafataihi, wato ya haɗe ya cije leɓatinsa kamar kalan ƙwaso leɓanka haka, ka ciza su guda biyu ka riƙe haka, irin abin mamakin. Qultu bi abi anta wa ummi adaituk, sai na yi maza in ji Abu Dharr da Annabi ya cize leɓansa guda biyu haka, sai na ce ina fansarka da mahaifina da mahaifiyata, manzo Allah na kware ka ne, na cutar da kai ne? Qala sai ce la, walakinnaka tudriku umara, wani abu na hanga maka a rayuwa, za ka yi zamani da wasu masu mulki, masu sarauta, au a'immatan, Ko za ka yi zamani da wasu shugabanni, yu'akhiruna as-sala liwaqtiha, suna jirkinta sallah daga lokacinta. Qultu fama ta'muruni? Sai nace, ma'aikin Allah, da me kake mun umarni, ya zan yi a wannan yanayi? Qala, sai ce, salli salata liwaqtiha, in lokacin sallah ya to ka tashi kai sallah. Fa in adrakta ma'ahum fasallihi, idan ka zo ka tarar da su, wato shugaba ba su sallah ba, to sai kai sallar tare da su. Wala taqulanna sallaitu fala usalli, karka kuskura ka zo ka ce ai na riga na yi sallah, ni ba zan yi sallah ba. Za ce to kana rigima da su ke. An gane ko? Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Imam Muslim da Imam Abi Dawud. Hadisi kamar yadda muke gani yake cewa Abdullah bin Samit ne yace sa'altu khalili, na tambayi masoyina. Al-khalil masoyi na ƙarshe kenan. Hulla ita ce matakin ƙarshe na soyayya, banda ita sai ayo ƙasa kuma. Shi yasa in an ce khalil, Bahaushe yake ce masa badaɗayi. Shine Bahaushe yake misali da amarya, ita ce ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida. Shine ma'anar khalil. Shi khalil idan yayi abu, in wani ne yayi sai a masa hukunci, amma shi in yayi ma sai dai a masa sannu da aiki. Ma'ana amarya idan ta kashe ɗan masu gida, sai dai a tambaye ta, bai baki wahala dai wajen kashe shi nan ba? To ai ba komai tun da ke ci. Wannan shi ake kira khalil. Baya laifi a gurin masoyi, baya wa masoyinsa laifi. Masoyinsa in baya son abu, idan yayi to sai ya zama yana so. Shi yasa mutum biyu Allah ya taba ba wannan makami, daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine a cikin littafin Ibn al-Qayyim, wato Nuzhatul Mushtaqin wa Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, ya kawo wani baiti kamar yadda ma ambace shi a cikin wato Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn. Yana wani masoyi suke tattauna da masoyiyarsa, yake cewa qad takhallalta, ko kuma ne yake gaya wani wanda yake so, yace qad takhallalta maslakha ruhi minni wa minhu summiya al-khalil khalila. Yace ina son baka labarin soyayyar da nake ma, ko takhallalti inda magana mace yake magana. Duk wato ita zuciya kamar wasu kafa kafa ne, wasu gida gida ne, akwatu akwatu wanda ake sa soyayya a ciki. To shi badaɗayi, wanda ya riki mutum badaɗayi ko wani, to duk kafafan na hudar zuciyarsa duk ya cike ta da soyayyar wannan abu guda ɗaya. Saboda haka ba gurbin wani. Kamar yadda wani shi ma haka ya ce wa masoyiyarsa, ta ce in yana son ya ƙara soyayya, to sai dai wannan dai zuciya a kuma cire ta a kawo ta, amma wannan ta cika fal. Irin wannan matsayin Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim. Amma kuma shi Allah yana hulla da bawa irin hulla tasa wadda ta dace da shi a matsayinsa na Allah, ba kamar hulla ta bayi ba. Shi yasa Mu'tazila da suke wato ainihin gabatar da hankulkula akan nassi, sai suka kiyarda da cewa Allah ai ba za a ce ya riki badaɗayi ba, bayan ga ayar Alqur'ani Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riga ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi. To a lokacin da aka samu Ja'ad ibn Dirham ne ina jin yake cewa mattakhadha Allahu Ibrahim khalila wama kallama Allahu Musa taklima. Wai a garinsa zai tsarkake Allah, wai shi bai yadda a ce Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗayi ba. To ga ayar Qur'ani ya zaka yi ce sai dai ai tawilin ta. Khalid ibn Abdullah al-Qasri, idan ban manta ba, Khalifa Abbasi a wannan lokacin, aka kamo wanda ya kawo wannan aqida, aka tara malamai, da ƙarshe aka yanke hukuncin wannan a yanka shi. Ranar layya shi khalifa ya fita da shi ma ragonsa na layya, shine wannan zindiƙin ya zo ya yi huduba. Shi Khalid ibn Abdullah al-Qasri ya ce, ya ku musulmai, Allah ya karɓi layyarku, ni kuma yau zan yi layya da wannan kafirin wanda ya ce bai yadda da abin da Allah ya faɗa a Qur'ani ba, yake so ya kawo wa addinin musulunci zamiya, iyanka shi a wannan rana ta layya. Shine abin da Wato ainihin Ibn al-Qayyim rahimahullah a Nuniya yake cewa ya shakara dhahiyata kullu sahibi sunnatin lillahi darruka min akhi al-qurbani. Yace duk mabocin sunna da ya gode wannan layyar da aka yi, saboda wani mutum ne zai kawo musulmi muguwar aqida wadda zai busa ta a cikin al'umma, maimakon shi kadai ya halaka sai mabiya da yawa su je su halaka. Domin ita barna kau da ita ake yi, shine abinda malaman fiqh ko usul suka ce ad-dararu yuzalu. Duk abinda aka san zai cutar da addinin musulmi to kau da shi ake yi. To so da aka kalilu Allah ya riki Annabi Ibrahim badadai, mu kuma namu annabin sallallahu alaihi wasallam shi ma badadai ne na Allah. In ba Allah ba, ba wanda yake hada badadai biyu. In kai guda ɗaya ba a yin na biyu in kai dan adam ne. Amma Allah jalla wa ala tunda badadai tarkarsa ba irin ta bawa bace, ya riƙe Annabi Ibrahim ya faɗa a Alqur'ani. Mu kuma namu shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhadhtu Aba Bakrin khalila walakin sahibakum khalilur Rahman. Hadisi cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadithin Abi Hurairah. Annabi alaihi salam ya ce da me yuwa ne na riki wani badadayi ba ubangiji na ba, to da sai na riki Annabi Sayyidina Abubakar a matsayin badadayi, amma ni badadayin Allah ne. A cikin Sahihu Muslim yake cewa inna Allah attakhadha li khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila. Annabi alaihi salam ya ce ni din ma Allah ya riƙen badadai kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badadai. To daga nan dama Annabi Ibrahim ne kadai ake gani a gabansa a matsayi, saboda haka ya ɗar Annabi Ibrahim, tunda Annabi Ibrahim badaɗantaka ne ya ɗara kowa da ita, to shi ma ya kai ta yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga nan kuma akwai khasa'is ɗin da yake da su wanda shi kuma Annabi Ibrahim bai da shi, saboda haka ya sha gaban Annabi Ibrahim. Ko da ya je Isra'i ya tadda Annabi Ibrahim ne a Baitul Ma'mur, a jikin ɗakin nan na sama ta bakwai. Daga nan kuma yayi gaba sallallahu alaihi wasallam. Ko Jibrilu anan ya tsaya, amma makin Allah yayi gaba, alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. To saboda haka ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam badadayin Allah ne. Kuma in kaga irin yadda Allah ke mu'amalanta sa, ai ka san badadantaka ce. Munafikai suka zo suka kare uzurin ƙarya. Annabi alaihi salam saboda sauƙin kai irin nasa, ba wai rubuta shi suka yi ba, sauƙin kai ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san ba su da gaskiya, amma sai ya musu afuwa. Allah ya ce afa Allahu anka lima adinta lahum. Allah ya ma afuwa. Ka taba jin irin wannan? A ce da kai an yafe ma, ba wai tuhumar ka ake ba, amma me yasa kai musu uzuri? Ka ji badadantaka kenan. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam Isra'in da aka yi da shi, da duniyar ta matse ta matse, shekara ta 10 bayan hijira, bayan annabta, Sayyidatuna Khadijatul Kubra radiyallahu anha wa ardaha ta rasu, sai babban sa Abu Talib shi ma ya rasu. To waɗannan mutane su ne suke bashi kariya a cikin Makka. To sai zama duk wanda ma da yake saurara wa ma'aikin Allah ya matsa masa, ya zama ba daɗi rayuwar. To sai Allah a wannan shekarar aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya ma cikin kaunin wato ta duniyar, ya tafi al'alamul ulwi sallallahu alaihi wa sallama. Aka masa abinda ba a taɓa yi wa kowa ba. Allah ce fa auha ila abdihi ma auha, yayi wa bawansa wahayin abin da ya ga dama ya masa wahayi subhanahu wa ta'ala. To so da haka sai zanto kulla kenan. Ina yawan misali da wani da ake ce da shi Qais ibn al-Mulawih, wanda shine yake son wata ana ce mata Laila, yar babbansa ce. To sai ya zama gaba ɗaya ya mance da komai a rayuwa in ba wannan Lailar ba. Sallah kanta an ce yana sallah, wani yana sallah sai ya zo ya ƙetare gabansa. Kaga laifi ne ƙetare gaban mai sallah. Mai sallar ya hankaɗe shi, shi bai ankara ba. Mai sallar bayan ya ida sallah ya biyo shi ya kama ya ce wai kai baka ga ina sallah baka zo ka wuce ta gaba na? Ya ce au, kai ka san na wuce ta gaban ka? Sai ya ce ni da nake tunanin waccan da nake so ban ma san ka na wuce ta gaban ka ba. To kuma ka tumi sallar ka dan baka son wanda kake wa sallar, dan da kana son sa yadda nake son waccan da baka san na wuce ta gaban ka ba. To kaji an gan shi yana bin unguwa unguwa, da ya zo ya kalli wani gida sai dan yi tunani, sai ya zo ya sumbaci katangar jikin gidan, sai ake ganin sa a matsayin mahaukaci.
Sai yake ba su ansa, ya ce uqabbilu dhal jidari wa dhal jidari wa ma hubbul jidari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana ad-diyar. Yace za ku ga ina sumbantar garu da na can da na can, ba wai san kasan ƙasar ginin gidan ba, gidan ma wata bai kai gidanmu ba. Yace hubbu man sakana ad-diyar, san wacce ta taba shiga gidan ta zauna, shi yasa nake wa gidan ma jikin gidan ma masa kiss. An ce yana tafi a jeji da raƙuminsa, wani abin din almara ce, wani kuma ya faru saboda abin kissa ce wanda take waqi'iyya. Da raƙumi, yana kan raƙumi a sahara, sai ga wani kare yana zara harshe, kishirwa za ta kashe shi. Sai ya kalli karen, wai sai ya ce wannan karen kamar su ɗaya da karen nan na makotan gidan su Laila, to ya kamata a nemo masa ruwan sha. Ita shi ya rasa inda zai samu ruwa, bai samu ba, kawai ya zo ya durƙusar da raƙumin, ya kwashe kayan sa, ya soke shi, ya ɗebo ruwan ciki ya ba karen ya sha ya rayu. Ya ce ka ci albarkacin Laila. Mahaifansa sun rasa, ya kasa amfana, ya kasa komai. Aka ce da babansa ya je aikin hajji da shi, a je daidai Ka'aba akwai inda ake addu'a a karɓa, ku je da shi addu'a, Allah ya yi mai masifa wannan san yarinyar. Daga baya ma sun kawar sa ba. Yana zuwa ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi la taslibanni hubbaha abadan wa yarhamu Allahu abdan qala amina. Yace Allah ina roƙonka da nazo hajjin nan, ka taimake ni kada ka zare mun soyayyar wannan baiwa Allah har abada. A kewayen jama'ar nan da suke dawafi, duk wanda ya ce amin din addu'a ta, shi ma Allah ka gafarta masa, ka masa rahama. Kowa ku ya ce amin. Saboda haka daga ranar nan an haƙura da shi. Aka je ake ta ƙoƙarin a ga ko za a juyar da hankalinsa da wata ba ita wannan ba, a yi masa tallan wata ba wannan ba. Yace qalu takhayyar siwaha fa hiya qasiyatun wa qultu la ghayru fa qultu la ghayru Layla laysa yurdini فلو جمعتم جمال الكون أجمعه في شخص أخرى وقد جاءت تناديني لكنت كالصخرة السماء عاطفة وهذا جمال ليس يعنيني. Yace ‘yan uwana wai sun ce na zaɓi wadda ba ita ba, wannan ɗin ba ta da tausayi. Sai na ce la ghairu Laila, ina son ga muku ko mukami ko kuɗi ko mulki ko wata mace ba dai Laila ba, laisa yurdini, ba zai gamsar da ni ba. Bari muku kat law jama'atum jamalal kaun, da za ku iya zuƙo kyan duk wata halitta ku haɗe shi a jikin mace ɗaya, fi shaksi ukhra, a samu wata mace da haɗa mata kyan halittar Allah gaba ɗaya ba iya na mutane ba, wa qad za'at tunadini, ta zama wannan din ma ita take so na, take kira na, la kuntu kasakhrati samma, in zan ba ta ansa in ce ina son ta ko ina na san ma me take yi, to dutse ma zai ba ta ansa, ba ruwa na da ita. Wa hadha jamalun laysa ya'nini, wannan ta kira hulla, masifa ce, bala'i ce in ba Allah kai wa ba. Amma idan kai wa Allah zai saka maka da ita. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah sa shine badadayin sa. Duk abin da ya rasa mai sauƙi ne, amma mu'amalarsa da Allah ta kyautata, haka yake so. To shi ma sai Allah jalla wa ala ya riƙe shi a matsayin badadayin, domin haka Allah yake, wanda ya so shi shi ma zai so shi. Kamar yadda yake cewa fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah shine sarkin da baka isa ka so shi ba sai ya so ka. Shine yuhibbuhum, Allah ne yake son su, wa yuhibbunahu, sai kuma su zo suna son sa. Adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Suna kaskantar da kai ga muminai, suna daga kansu ga arna, ba sa tsoron zargin mai zargi inda harkar Allah ta taso, su Allah suke kallo kawai. So da haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah riƙe shi badadai. A cikin al'afar Ibn Kathir rahimahullah a tafsirin Qur'anul Azim ya kawo akar na cewa menene yasa bayan zaɓi da rubutun da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim dama zai bashi kulla, amma daga ciki akwai abubuwa da Annabi Ibrahim yayi na tsururi. Daga ciki an ce shi Annabi Ibrahim mai kuɗi ne dama, mai kuɗi ne sosai. Shi yasa hikimar da Allah ya sa ma shi samun ɗa saboda kar ya so ɗan, zuciyar ta Allah ce kawai. Allah yana kishi a haɗa shi da wani masoyi a zuciyarsa. To so da aka ta kai ta ka Annabi Ibrahim zai sa a dafa abinci iri-iri, sai kuma ya fita neman masu ci. Shi ne wata rana ya fita neman, Allah ya ajiye mala'ika a hanya ya tare shi, ce bayan Allah ina zuwa? Ya ce abinci na dafa zan je in nemo bayan Allah masu buƙata zo su ci.
Sai Allah ya ce, sai mala'ika ya ce, Allah ne ya turo ni in gaya maka, saboda ka damu da bayansa, kai ma ya riƙe ka a matsayin badaɗai. To ka duba hikimar, wato ni'imar ciyarwa. Ka ciyar da bayin Allah, shi kuma Allah ta'ala ya riƙe ka a matsayin badaɗai. An gane ko? Shine can me wa shu'ara'ul jahili ko Imru'ul Qais ne yake cewa khalilay murrabi ila ko ala ummi Jundubin nuqiddu lubanatil fu'adil mu'addabi. Yace khalilayya, wanda a nan shi ma mai ishiriniya ya samo, khalilan ya'uza bil muhassabi wanzila wala tabghiya an hayfihi mutahawwala wa akrim bihi maghnan taharrahu manzila ahaqqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyyun lahu a'la al jinan mubawwa'u nabiyyun azimul qadri bil haqqi mursalu yu'allu bihi mudh kana tiflan wa yunhalu فلله منه وهو أعلى وأكمل عبيد لإرشاد العباد موهل حبيب بإسرار القلوب بأسرار القلوب منبأ بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. Ma'ana kalilai yana kiran badaɗayinsa guda biyu, ya ce uza, ku karkata, wanzila bil muhassab, ku sauka a muhassab, wanda kai wato wannan ada ce ta mawaƙan Larabawa, inda masoyinsu ya taɓa zama, so suna yin waƙa a gurin suna tuno dalilin, kamar yadda wato ainihin ɗaya daga cikin mawaƙar wannan yake waƙewa gidan Abla: ya dara ablata bil jiwa'i takallami wa imi sabahan ya dara ablata waslami fawaqaftu fiha naqati. Shine wannan yake cewa ya dara Abla an tarakin, ya ke gidan Abla, bil jiwa'i jiwa'i takallami, ya zo yana wa kufai magana. An gane ko? Shi ma tarfa ne can yake cewa bi burqati li khawlata atlalun bi burqati fahmadi. Haka shi ma Imru'ul Qais yake lissafo wuraren da wato ainihin ya haɗu da masoyiyarsa, inda yake magana kan cewa su tsaya ma su ta kuka: kifa nabiki min dhikra habibin wa manzilin bi siqtin liwa bayna ad-dukhul fa hawmali fatudiha fal miqrati al miqrati ko miqratu lam ya'fu rasmuha lima nasajatha min janubin wa shamali. Suna waƙe gurin da masoyi ya taba zama. To shi ma mai ishiriniya rahimahullah yana waƙe gurin da Annabi alaihi salam ya sauka a Muhassab, ya ce wanzila wala tabghiya an aibihi mutahawwalan, ba ku ba baro gurin kawai. Wa akrim bihi magnan, kai wannan guri girman sa ya kai ba, taharrahu manzilan ahaqqu ibadillah bil majdi wal ula. Mutumin da a bayin Allah ba wanda ya cancanta da ya sami girma da ɗaukaka kamar shi shine Annabi Muhammad. To nan gurin ya nufa ya zauna, wannan guri ai ya cancanta a girmama shi. An gane ko? Saboda haka haka ya ci gaba da faɗan maganganun sa rahimahullah. To saboda haka nan shi yake cewa sa'altu kalili Abadhar, Abadharul Gifari, sunansa Jundub ibn Junada, ɗaya daga cikin sahabbai ridwanullahi alaihim masu tsauri ta fuskar fatawa akan harkar dukiya. Shi ma tun kafin baya musulunta ma sai da ya jinjina tukunna. Yana da ɗan uwa Unais, suna jikin Madina, Banu Gifar suna jikin Madina, akwai mustanqi'u ma na Banu Gifar din. Annabi alaihi salam yakan zo wurin. Da suka ji labarin Annabi alaihi salam, sai ya aiko ɗan uwan nan nasa ya zo ya yi masa sabe ne, ya bincike ya ga me abin da ake faɗi daga Annabi alaihi salam gaskiya ne, saboda tun a lokacin jahiliya Abu Dhar ya nuna yana amfani da hankali. Wani idan ana baka labari a kansa baka san shi ba, in baka da wayo sai ka gina hukunci akan abin da aka faɗa a kansa, sai daga baya kuma an ka san shi sai ga ashe abin nan da ake faɗa game da wani ba aka ba ne. To ya kamata duk wata magana da ake faɗa ta yabo ko ta kushe akan wani, a madadin ka gina hukunci na kai ma ka raka waɗanda suke kushewar in kushe ne, ko ka gina hukunci na kai ma ka raka waɗanda suke soyayyar suke kwarzantawar in kwarzantawan ne, ka yi bincike ka ga abin da ake faɗa a kansu haka ne. To haka Abu Dharr al-Ghifari yayi, Ya turo ɗan uwansa ya zo ya mai bincike akan Annabi alaihi salam, saboda yana da makiya, yana da masoya. Makiyansa suna faɗan maganganu marasa kyau a kansa, ba sa faɗan alherinsa. Har ta kai ta kawo, bayan ya zo ya gama, ya ce kai, shi dai bai gamsu ba, shi ma ba zai zo da kansa. Abu Dharr ya zo ya bincike, ya zo Maka yayi kwanaki ba dan wani abu ba, dan ya ga abin da ake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da gaske ƙarshen annabin ne na ƙarshen zamani. Farkon zuwansa da ya zo, sai suka haɗu da Sayyidina Ali. Lokacin kuma mutanen Makka sun riga sun haɗe baki, ba a yadda Annabi alaihi salam yayi bako ba, ba a yadda ya fito ko shi sahabinsa zo su karanta Qur'ani a harami ba. So da haka sai manzo Allah sai ya shirya wata dabara, da an je an ga bako, lokacin suna gidan Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, sai a kamo shi. In manyan Makka ba su gan shi ba, sai a zo a ɓoye. Haka ake musulunci, a ɓoye aka dinga yin abu. Abu Dharr al-Ghifari yana shigowa Madina, Sayyidina Ali ya fito farauta, ya suka game da shi, yana kallon sa a matsayin bako, sai lallaba Sayyidina Ali. Ya me kaka garin nan? Sai ya ce masa ai ga abin da ya zo. Bayan ya ga binciken sa kenan, to shi ne Sayyidina Ali ce zo mu ji. Amma muna cikin matsala a garin nan, in an ganni da kai, tunda an ga kai bako ne, to ba za a bar mu mu ga inda muke so mu je ba. Akwai mutanen da daga na hango su za ga na tsuguna kamar fitsari nake yi, to ka wuce kar su gane tare muke. Haka suka dinga yi har suka je gida suka samu Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam bayan ya ga binciken sa ya hada data, sai ya zo ya musulunta. Sai ya ce to shi fa so yake tabbatar da musuluncin nan nasa. So da haka me mutanen garin ba sa so? Aka ce ai ba sa so ka bayyana addini, ba sa son ka zo ka ce la ilaha illallah. Sai ya ce to shi a masa haƙuri, zai je tsakiyar su ya faɗi wannan kalma, ya ga me za a bari. Sai da ya zo an cika Ka'aba, ya kwarzanta da ƙarfi kalmar shahada, ya ce ya yadda Annabi Muhammad manzo. Su kuma dama tattara sun yi tanadi, akwai itatuwa da katakwaye na dukan mutum yi wannan. Aka ebo katakwaye aka fara ɗirkar Abu Dhar aka a cikin Ka'aba. Wannan dukan da ya yawa, sai na Abbas ya gani, ya taho ya dinga kare shi, yana cewa kun san waye wannan kuwa? Daga Banu Gifari yake fa. Idan kuka kashe shi, to duk abin da zai wuce na na kasuwancin ku zuwa Sham, to wallahi Banu Gifar za su tare hanya, saboda ɗan fashi ne dama. Shi Abu Dharr kafin ma musulunta shi kadai yake fita fashi, wa'ansu sai sun yi kwamba suke fita, amma shi kadai yake fita. Da ƙyar sai na Abbas ya ƙwace shi, ya suma, aka kawo shi. Annabi ya ce ana gaya maka, ya ce a ba komai, ai ƙarin imani. Bayan ya kwan biya treatment ya warke, ya koma ya kuma yi, aka masa wannan duka, ya ce to yanzu ya tabbatar da cewa ya imani ba ta ba da, sai ya tafi, radiyallahu anhu. To haka ya zo ya dinga shi agunsa a fatawarsa, in ka samu kuɗi ka gama buƙatar ka, to in ka kashi ka ajiye ya kwana, to kana cikin wanda Allah zai wa azaba da ya ce innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. Duk masu kashe ajiye kuɗi ba sa ciyarwa dan Allah, to kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. A fatawar Abu Dharr yanzu zai wuya a samu ɗan aljanna a wannan zamani, inda ba wanda bai da account ko ballantana masu manya-manyan account wanda sun cika su da kuɗaɗe tinjim, kuma mutane suna cikin bukatu sun ƙi fito su ba su. An gane ko? To ballantana kuma da suke wa wasar na mutane, Allah ya kyauta. To so da haka Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu arda sahabi ne wanda ya samu shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana da waɗannan abin faɗin, sai ya dinga ba shi shawarwari, in Annabi alaihi salam baya duniya ga matakin da zai ɗauka. Dan wannan fatawar fahimtar su ce, so ba kuma laifi ba ne, fahimtar su ce. Dan ba ka cire mutum daga fahimtar sa wadda igamsu kuma ba san zuciya ba ne ka ce sai yayi taka, sai dai in san zuciya ne to wannan kuma, ko in fatawar akwai kuskure. Shi yasa ma'aikin Allah ya ba shawara ya rabu da mutane. Daga ciki ma ya ba da labarin cewa ya zo shi kadai, ya kuma zai mutu shi kadai. Haka aka yi a Rabda, ya tashi ya koma da shi da wata mata, ita mata hakura ta bi shi har da ya mutu ma ba abin da za a samu na alkafani. Da kafin ya mutu da ta ga alama sai ya ce ai manzo Allah ya ba da labarin ko da su kawo mu likafani. A bakin hanya sai ga wasu sun tawo da likafani za su kai dan uwansa, aka ce Abu Dharr ne sahabin manzo Allah kawai shikenan. Dama a haɗe yake, suka mai likafanin, suka sa shi, suka yi masa kabari a gefen hanya. Kaga wanda ba su damu da duniya ba ke. Eh, radiyallahu anhu. To shi yasa shi wannan wato Abdullah ibn Samit ya kira shi a matsayin badadai. Fa qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi wudu. Abu Dharr ya ce na je wurin Annabi sallama da alwalata. Fa arraka ra'sa. Da ya san wato Allah ya haska mai abin da zai faru a rayuwata, sai ya girgiza kansa haka. Wa adda ala shafataihi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ciza leɓatinsa biyu, wanda alamar yin haka ka fusatar da mutum ne. Faƙultu bi abi anta wa ummi adaituk, sai ne maza na ce ina fansarka da uwata da ubana, na ƙware ka ne? Sahabbai sukan yi wa manzon Allah irin wannan kalma, nufdika bi aba'ina wa ummahatina, musamman in wani yayi wani abu na kuskure, yanzu za a tume sai maza ya ce na fanshe ka da uwata da ubana. Kuma shi kadai ake wannan, alayhi salatu wassalam. Banda shi ba wanda aka yi da kai masa wannan, ka ce ka fanshe shi da uwarka da ubanka, dan ba wanda ya fi uwarka da ubanka a gunka. Ubanka ko gette ne ya fi uban kowa a gunka. An gane ko? Yau wanda ita ce ka'ida. Allah ce anishkurli wali walidayk, ka godan kuma ka bi iyayenka. An gane ko? Kowa zai samu biyayya ne bayan ka bi babanka da babanka, kai ko da ku ba musulmai ba ne. Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma, amma dai wa sahibhuma fi dunya ma'rufan. Ko da sun matsa ma kai mun shirka, Allah ya ce kaka biye musu. Amma duk da aka zauna da su, ko arna ne a duniya, ka ne musu kirki. Ko arna ne su, ka zauna ka ne musu kirki, ballantana musulmai. So da ka ba mai hakki a kanka sama da na kowa kamar babanka da babanka. Shi yasa ba wanda zaka ba wa fansarsu sai manzon Allah. Ya cancanta ba shi, dan Allah ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah sallama a wajen mu'mini ya fi kansu ma muhimmanci, ya fi ka muhimmanci a gun kanka ma. Kamar yadda yake hadisin sa da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan kuma zai cika ba sai ya ji yana so na sama da yadda yake son babansa da babarsa da mutane gaba ɗaya, har ma shi kansa. Haka kuma Sayyidina Umar da ya ce da shi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa an-nafs allati bayna jambai. Yace ma'aikin Allah, na fi son ka akan komai har in ba raina ba. Manzo Allah ya ce hatta al'ana ya Umar, da sauranka tukunna. Da yayi tunani ya ce wal ana anta ahabbu ilayya min hatta an-nafs allati bayna jambai. Yace yanzu kuma ma'aikin Allah, na fi son ka har raina. Sai ma'aikin Allah ce al'ana ya Umar, to sai yanzu tukunna ka iso ma Umar. To kaji, ba kuma wanda zaka mai wannan soyayyar baka da matsala, baka da cutuwa sai shi, sallallahu alaihi wasallama. A hakan kuma alfarma ya maka, ba kai kai masa ba, duk da wannan soyayyar da kai masa, sallallahu alaihi wasallama. Shine Abu Hassan mawaƙin sa Ibn Thabit radiyallahu anhu yake cewa hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi dhaka aljaza'u. Ya gawa wato ainihin ɗaya daga cikin arna da yau manzo Allah zambo, ya ce ka ne wa ma'aikin Allah hija'i, ni kuma na ansa a madadinsa. Yace kuma Allah ne zai biya ni. Sai ce kai fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum waqa'u. Yace da ubana da uban ubana. Hassan nan fa tsoho ne, dattijo ne, amma ya ce da ubana da uban ubana da mutunci na kariya ne a bisa mutuncin manzon Allah akan daga gare ku. Haka sahabbai suke ridwanullahi alaihi. Amma sai da aka samu Annabi alaihi salam ya taɓa faɗa wani daga cikin sahabbai wannan kalmar, Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, shine wanda in ya shawo kwana matashi ne, sai ma ki Allah ce ina kawun wani ganawa, dangin Banu Zuhra ne, dangin na Amina. So da ka Sa'ad ibn Abi Waqqas a yaƙin Uhud yayi manzon Allah kariya, ya zanto yana ya gwanin harbi ne. Ma'aikin Allah yana miƙo mai kibiya, duk wacce ya harba sai ya manna mutum. Da ya saita wani arne ma a goshi, yayi wani tambul, sai da ga manzo Allah ya dariya. Shine manzo Allah ya ce irmi ya Sa'ad fidaka abi wa ummi, sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illa Allah. Akrim bi Talha wa Zubair wa Sa'dihim wa Sa'idihim wa bi Abidir Rahman wa Abi Ubaidah bid diyanati wat tuqa wamdah jama'ata bai'ati Ridwan. Wani mutum? Manzo Allah ce jefe su, harbe su, ina fansarka da babata da babana, la ilaha illallah. Haka an ce ya taba gaya wa ma Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, wanda yake dan annabiyarsa ne, ya ce fidaka abi wa ummi. Shi dai na Sa'ad ba a taba ji ba Annabi alaihi salam ya ce na fanshe ka da babata da babata da babana sai akan Sa'ad, la ilaha illallah. To amma sahabbai su sukan ce da shi, kuma da gaske suke, ba wai faɗa ba ne, da gaske suke, lamba 100 ko gaba da 100 ma sun fanshe shi, domin an ga waɗanda iyayensu suka kawo manzo sallama wani gargar, suka kauda iyayen, suka rabu da iyayen, suka fito yaƙin Badar. Kai ya ishe ka a yaƙin Badar, ai dangi ne da dangi aka yi yaƙin Badar, dangi ne da dangi duk a cikin wanda aka fito yaƙin Badar.
In ka dubi tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda bai da dan uwa a cikin wannan tawagar ta arna, ko wansa ko kaninsa ko babansa ko ɗansa, haka aka fito aka yaki. La ilaha illallah. Wa'annan mutane, duniya ta ga mutane irin wa'annan? Wallahi bata gani ba. Ulul birri wat taqwa wa ahlul fada'ili, isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili, samat bi qabuli al haqqi min khairi qa'ili, aqarrat li ayatin lahu wa dalailu, biha as-subhu talqun wat tariqu muwatta'un. Ma'abota nagarta da gaske suke bin Allah, ma'abota fada'il, jama'ar ƙaunar juna da tausayi da ba da kyauta, sun ɗaukaka da suka karɓi gaskiya daga mafificin wanda ya magana. Ya ce dan su ne zakaran gwajin dafi, a kansu aka fara, kai ku ka zo ka samu abin tubus. Ridwanullahi ala sahabati ajma'in. To so da haka sai ce ina fansarka da babata da babana. Azaituk, na cutar da kai ne? Sun san hadarin cutar da manzon Allah, domin Allah ya ce walladina yu'dhuna rasulallahi lahum azabun alim, la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Duk masu cutar da manzon Allah, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Yu'dhuna rasulullah, masu cutar da manzon Allah. Shi yasa ya ce na cutar da kai ne? Allah ya ce mu'mini, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha, sai wajihan fi dunya wal akhirah. Yace ya ku mu'minai, kar ku zama kamar wanda suka kwaru Musa, sai Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suka faɗa. Shi mutum ne mai alfarma a gurin Allah. Saboda haka mu'minan sahabbai ba sa cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane da manzo Allah sallama na Fatima radiyallahu anha, wata rana Sayyidina Ali sai yake so ya mata kishiya, kuma yar gidan Abu Jahal, ita ce Ruqayya. Yan gidan Abu Jahal suna so su aura Sayyidina Ali. Yes, Sayyidina Ali kuma ya karkata, yaji yana so. Magana ta yi nisa, na Fatima ta rasa yadda za ta taro da maganar, kawai ta je ta samu babanta ta sa kuka. Menene Fatima? Ta ce ya Rasulullah, ce kai ba ka kishi akan yayanka, me ya faru? Ta ce ga nan Ali zai auri wannan kaza kaza. Ya ce eh. Ya ce to ba komai, je ki ata. Sai zo ya ce sai na Ali, ban hana ka ka auri shi wannan yar yarinya yar gidan Abu Jahal, amma abin yadda yake ba zai iyo a ce yar gidan annabin Allah da yar makiyin Allah su zauna a ƙarƙashin miji guda ba. Sannan in kana son wancan ban hana ka ba wallahi, amma ka rabu da Fatima ka auri wancan. Baka san abin da ke cutar Fatima yana cutar da ni ba ya Ali. Aka yi gaya masa sallallahu alaihi wa sallama. Ai magana ta kare ko? Shikenan magana ta kare. To so da haka ba a son cutar da Annabi alaihi salam. Hatta a yanzu akwai abin da mutum zai ya cutar da shi. Yi masa ƙarya cutar da shi ne, yi wa addinin sa zagon ƙasa cutar da shi ne. Akan addinin nan ya zo ya ɓata da kowa, ya shirya da kowa a kansa, kuma ka zo ka ɓata masa shi. Haka kuma taɓa mai sahabbai, ballantana iyalinsa, musamman na Aisha radiyallahu anha. Taɓa wa manzon Allah sahabi taɓa masa wato ainihin mutunci ne. Amma yana cewa la tu'duni fi ashabi, kar ku cutar da ni akan sahabbaina. Domin aka ci gaba da magana akan cewa ba mutanen kirki ba ne, zai bayyana a ce to shi ma tun da ya tara waɗannan mutanen ba mutumin kirki ba ne, kaga an cutar da shi kenan. Ko kuma aka taba masa matansa aka ce ba mutanen kirki ba ne, zai bayyana a ƙarshen magana a ce to shi ma ya ji ya nemi ba matan mutane ba, Allah kuma ya ce at-tayyibatu lit-tayyibin. Ya zai zauna da macen da ba ta kirki ba? Biyu sallallahu alaihi wasallama. Haka nan iyalansa, shi yasa yake gaya wa Khalid ibn al-Walid, ya ce da shi, yake cewa la tasubbu ashabi min ba'di, kar ku kuskura ku zagan mun sahabi na bayana. Malamai suka ce abin da yasa ya ce min ba'di, in ina nan ba wanda ya sai taɓa sahabi ya ƙyale shi, dan ya mun alkhairin da bazan saurara a cuce shi ba. Yace dan wallazi kenan baya nan shikenan wasu za su iya yi, inda masu sa ana su to sun yi wa manzo Allah sallama kariya wajen taɓa mai sahabbai. Dan kuma aka ki hanawa, to shi dai yayi abin da zai ya ce kar ku cutar mun sahabi na bayana, la tasubbu ashabi min ba'di, fa wallazi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Na rantse da wanda ke busan numfashi, in wani wanda ba sahabi na ba zai tara kuɗi ya kai dutsen Uhud yayi sadaka kuma Allah ya karɓa, in sahabi na ya ci ko tafin sa hannu na gari ya bayar, wallahi fi shi lada. La ilaha illallah. Ƙarshen magana kenan. To harkar zaɓi ne na Allah, yadda ya zaɓe shi haka ya zaɓe su, ridwanullahi alal jami'. To so da haka Abu Dharr ya tsorata kan na cutar da manzon Allah.
Qala, sai ya ce, la, baka cuce ni ba, walakinnaka tudriku umara, ya ce amma zaka samu wasu masu mulki, au a'imma, ko wasu shugabanni, yu'akhiruna as-salata liwaqtiha, za su ringa jirkinta sallah a lokacinta. A zamanin su, zamanin tabi'ai, atba'u tabi'ina, shugabanni su ne limamai. So da haka lokacin sallah yayi kuma kai baka isa ka wuce gaba kai sallah ba, saboda shugaban shine liman. Saboda kaga da matsala. Nan kuma Annabi alaihi salam kullum baka shawara yake, kakkataro faɗan da yafi ƙarfinka. Shugaba ba a rigima da shi. In kai rigima da shi, komin gaskiyar ka, kaka cewa kana da gaskiya, wauta ce, yafi ƙarfinka. Ka bi shi a abin da yake ba saban Allah ba, a inda yake saban Allah kuma ka ajiye masa kayansa. So da haka ya ce da shi, idan wato su za su ringa zinkir, ya ce qultu fama ta'muruni, sai na ce ma'aikin Allah, me kake umarta ta in na samu kaina a irin wannan yanayin? Qala, ya ce salli salata li waqtiha, lokacin sallah yana yi ka tashi kai sallah. Malam Sa'idi rahimahullah, Abdurrahman ibnu Muhammad Nasir, Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'idi, a cikin Taysir Karimir Rahman yana fassara faɗin Allah fastabiqul khairat. Allah ce maza maza ku rige rigin alkhairi, ka riga na riga ka. Yace wanda ya riga ka sallar farilla ya riga ka zuwa ga alkhairai. An gane ko? So da haka maza maza lokacin sallah yana yi ka fara yi. Hadisi mun karanta shi a baya, hadisin Abdullah ibn Mas'ud wanda ke cikin sahihaini, da aka tambayi Annabi alaihi salam aka ce ayyul a'mali afdal, a ayyuka wanne falla? Ce as-salatu li waqtiha, yin sallah a lokacinta. Duk wanda yake kula da sallah a lokacinta to ba ƙaramin mutumin kirki ba ne a gurin Allah. Allah yana kallon mu'amalar da kake masa. Allah yana kallon wanda sai ya gama tasa buƙatar zai wa Allah tasa. Allah kuma yana kallon wanda ta Allah tana zuwa zai ajiye tasa yayi tasa. Duk abin da ka bari dan Allah, to Allah sai ya baka madadinsa wanda ma yafi abin da ka bari. Duk abin da kai dan Allah, to abin da kake ganin ka rasa saboda wannan yin wani abu dan Allah din, to kafiri zaka ci riba sama da wancan abin da kake gani ka rasa. Kamar yadda Allah yake ya bambanta da halitta subhanahu wataala, bayarwarsa ta bambanta da ta halitta, mu'amalarsa ta bambanta da ta halitta. Shi ba buƙata yake da ita a gunka ba, kai kake buƙata da a gunsa, kai ne mai nema a gunsa, shi bai nema a gunka. Amma kuma ya kira ka ku yi mu'amala, kuma ka masa mu'amalar da baiwarsa da ni'imarsa kuma ya biya ka. In ba Allah ba yake wannan? To wanda ya san Allah kuma ya yi wata mu'amala ba dan Allah ba, wanda ya san Allah har ya yi wata biyan buƙatar zuciyarsa ba na Allah ba. To saboda haka nan yake gaya mana cewa kai sallah akan lokacinta, sallah akan lokacinta. Muhimmancin sallah yasa Annabi alaihi salam ya dinga nanata wa sahabbai, musamman a kwanciyar, wato a lokacin da yake kwance rashin lafiyarsa ta ajali, ya ce wa as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, ku kula da sallah, ku kula da sallah da kuma abin da daman nan taku ta mallaka, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a nan sai yake cewa kai sallar ta akan lokaci. Sai ya ce fa idza darakta ma'ahum fasallihi, idan kuma ka zo ka tarar da su shugaban ba su sallah ba, to sai kai tare da su. Qira'ar Imam Nafi' wannan ana kiranta al-ikhtilas a qira'ar Qur'ani, lugha ce ta Larabci, ana yin ikhtilasi kamar faɗin Allah ta'ala wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. An gane ko? A qira'ar Imamu Qalun arjihi ikhtilasi kenan. To irin wannan nuwallihi ma tawalla haka Qalun yake karantawa, nuwallihi Imam Warsh. Sai kuma wancan wa in tashkuru yardahu, to yayi daidai da wannan. Shine abin da ake kira wato ainihin al-iktilas, ko kuma a ce da shi wato ainihin a cire shi wannan jan wadda ake za. Yace wala taqulanna sallait, kaka kuskura ka zo ga shugaba bai sallah ba ka ce kai sallah, za ku yi rigima, ce a zai jawo mana tawaye. Yace fala usalli, ba ka ce ba za ka yi sallah ba. Zamanin corona ɗin nan da aka ce kada a yi sallar juma'a, ko zaman ka lafiya kakkai din, in kai suka kama ka, kaga ai za ka samu matsala, ko sai za su ce ka saba musu. Yawwa.
Yace babu darbin rajuli yadahu ala faqidihi inda ta'ajjub, mutum ya bigi cinyarsa da hannunsa sanda ya ga abin mamaki. Shi ma me matsayin wannan? Me yasa aka kawo? Saboda annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Yace haddathana Yahya ibn Bukayr qal haddathana al-Layth an Aqil an ibn Shihab an Ali ibn Husayn. An karbo daga Sayyidina Ali Zainul Abidin, Ali ibn Husayn, jikan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan da Farazdaq ya ce hadha alladhi ta'rifu al-batha wa atahu wal baytu ya'rifuhu wal illu wal haramu, hadha ibn Fatimatin in kunta jahilahu biziddihi anbiya'ullahi qad khutimu alayhi salam. Anna Husayn ibn Ali, mahaifinsa shine sayyidina Husayn dan gidan Sayyidina Ali, an gane ko? Wal wailu lirrakbi alladhina sa'u ila Uthman fajtama'u ala al-isyan, wailun liman qatala al-Husayn fa innahu qad ba'a min mawlahu bil kufran bil isyan. Wale Allah wadaran wanda suka kashe sayyidina Husaini, ya ce domin wanda ya kashe shi yayi babban laifi. Anna Husayn ibn Ali haddatha an Ali, shi kuma daga mahaifinsa Sayyidina Ali. Allamatul Qahtani yake cewa awaliyal khilafata sihru Ahmad ba'dahu a'ani al-Ali al-alim ar-rabbani zawj al-batul akha ar-rasul wa sihruhu layth al-hurub munazil al-aqran. Yace da sayyidina Uthman ya gama, sai wato sirikin Annabi alaihi salam ya karɓi shugabanci. Zawj al-batul, kaga mijin Batula Fatima, akar rasul, kaga kanin manzon Allah, wa sihrahu wa rukunahu, kuma kaga rukunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani rukuni ne a rayuwar manzon Allah sai na Ali. Yace laythal hurubi, gashi kuma ya zakin yaƙi ne, munazilal aqrani, mai ɗanɗana wa tsaransa kuɗa ne Sayyidina Ali radiyallahu anhu arda. Yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taraqahu wa Fatima. Manzo Allah sallama ya zo wa Sayyidina Ali cikin dare da shi da Nana Fatima suna gida. Akrim bi Fatimata al-Batuli wa ba'liha wa biman huma li Muhammadin sibtani. Yace turka shi, kai ka san wace ce Nana Fatima da mijin nan nata, kai mamakin darajar ƴaƴan nan nasu waɗanda suke jikokin manzon Allah. Ghusnani asluhuma bi rawdati Ahmadin bi abi lillahi darul asli wal gusnan. Yace Hassan da Hussein wasu reshe ne guda biyu wanda tushen su daga raudar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace kai mamakin asalin, mamakin kuma tushen su Hassan da Hussein kenan, wanda manzo Allah ya ce Al-Hasan wal Husain sayyida shababi ahli aljanna, su ne shugabannin matasan ƴan aljanna. Sayyidina Hassan yayi matuƙar kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar ya ɗauke shi ya ce anta shabihun bin nabi wa laysa shabihan bi Ali. Kai dai kai kama da manzon Allah, ba kai kama da Ali ba. Ali yana kusa yana dariya saboda sayyidina Al-Hasan yayi kama da Annabi Muhammadu matuƙa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa alaihi salam. Wa Fatima bintin Nabi, manzo Allah ya je gidan Sayyidina Ali da yarsa na Fatima. Fa qala ya ala tusallun, ku tashi ku sallar dare mana. Cikin dare ya bar gidansa ya tashi ya je gidan Nana Fatima ya kwankwasa, ya tara suna bacci, ce a cikin daren nan kuke bacci, ba za ku tashi ku yi layl ba? Qultu, sai Sayyidina Ali ya ce nace ya Rasulullahi inna ma anfusuna inda Allah. Manzo Allah ai ran mu a hannun Allah yake. Fa in sha an yab'athana ba'athana, inda ya so ya tashe mu sallar dare sai ya tashe mu. Fansarafa annabi, sai annabi ya ji wani iri sai ya juya. Walam yarji ilayya shay'an, bai kuma mun magana ba. Thumma sami'tu wa huwa mudbirun, sai kuma can na ji shi bayan ya tafi ya bar gidan namu, yadribu fakidahu, maki Allah yana bugun cinyarsa, ya kuli yana cewa wa kana al-insan aktharu shay'in jadala. Kai mutum, in kana neman abu mafi jayayya babu kamar mutum. Wai ni zai gaya wa ai Allah ne bai tashe su ba. An gane ko? Sai na Ali yayi magana cewa ai tunda Allah yanzu kai kakka fake da wannan, kai ma ka je kai tabbaci ka ce Allah ya tashe ka, to ai Allah ya san waɗanda yake tasa. Ana tsakiyar bacci Allah yake tasan inasa inasa. Saboda ku duba muhimmancin qiyamul layl, wanda da ita ce Allah ta'ala yi wa manzo Allah alƙawarin wato tabbatar masa da maqamar Mahmud. Allah ce wa minal layli fatahajjad bihi nafi su huɗu ne wannan wanda aka rarraba ko yawwa nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare kai tahajjudi da alqur'ani wani ƙari ne akan ka.
Asa ɗin nan tana nufin tabbas, da asa da la'alla ma'anarsu ɗaya ce a Larabci. An gane ko? Sai ɗan bambanci kaɗan. Mai ishiriniya yake cewa: asa watanun yadnu bihi wa la'allama, wa illa fala anfakku dahriya mughrama. Halifa asan qad khalata al-lahma wad-dama, أعلل نفسي بالوصال فربما تشكى الفتى أدواءه وهي تبرأ. Yace asa watanun yadnu bihi, ina ma ce mun kusaci Madina, Allah ka kai mu Madina ya Allah. Wa la'allama, ina ma ƙasa ta matso da mu. Wa illa, in ban samu wannan ba, fala anfakku dahriya mughrama, ni koyaushe dai gani a cikin bege, a cikin damuwa, kamar mai bashi, bashi ya mai ƙawanya, to kawai tunanin manzo Allah ne a rai sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa halifa asan, kullum a cikin baƙin ciki gani saboda ban je Madina ba. Qad khalata al-lahma wad-dama, sun haɗe da dama na da jini na. U'allilu nafsi bil wisal, amma fa da har da haka zan danga sawa kai na rai, ina mata rarrashi, wata ran zan je Madina. Mu Allah da dore za mu je Madina ko za mu koma insha Allah, Allah ka kai mu. Yake cewa wa rubbama tashakkal fata adwa wa tabra'u, da yawa sai mutum ya kai damuwarsa, a ji mai damuwarsa, a masa maganin ta, kamar yadda yawa Annabi Yaqub ko da ya zo yana cewa ya asafa ala Yusuf, wayyo Allah baƙin ciki na akan Yusuf, wa biyaddat aina, idansa ta riga ta yi fari, min al-huzni, saboda baƙin cikin da yake cikin rashin Yusuf, wa huwa kadhim. Sai 'ya'ya ake ce da shi, tallahi innaka lafi dalalikal qadim kumsa. Kai, wallahi kai dai kana cikin wannan soyayya taka, tsohuwar soyayya. Yusuf wanda tuntuni ya zama an gama labarinsa, ya ce a da ku nake ne, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Ai ga Allah nake kai ƙara na, kuma ni ake share min hawaye. Shi nake kai wa damuwa ta shi kadai. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna, kuma ni na sani in dai dangane da Allah ne abin da ba ku sani ba. Kai tunda ma haka ta faru, idhabu fatahassasu min Yusuf. Yau za a yi aikin, ku tafi ku je ku binciko mana Yusuf, Yusuf yana nan da ransa. Kaji manya. Ana tafiya ku aka je ana ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru wa ashe ƙarshen wahalar su ne ya zo. Wa ji'na bi bida'atin muzdatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina. Yace hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhi? Kun tuna abin da kuka taɓa yi wa Yusuf da ɗan uwansa? A innaka la anta Yusuf. A Yusuf, a shi kai ne Yusuf. Anta Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Yusuf ne da kuka ya zama haka, ɗan uwanku ya zama babban mutum. Ga ɗan uwana kuma Binyamin. Qad manna Allahu alaina. Allah ya mana baiwa. Sai ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ai duk mai tsoron Allah da haƙuri yadda ne ɗin nan, Allah ba zai tozarta ladansa ba. Wallahi duk wanda ya abin kirki zai girba, zai yanka, zai ci, za a ci masa. Ma'ana zai amfana, bayansa za ta amfana, na kusa da shi za su lasa, za su amfana. Kamar yadda wasu suka ce, kullum malam me a lokacin muna yara, a mu mu samu ɗan amma ba ko in dai sani a masallacin sarki, huɗubar su kullum abin da ake ce da mu, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Sai an faɗa sau uku ka kai hankali ka ce, haihata, haihata, an tanalu ma inda Allahi bi rahatil abdan. A ce fau, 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 ka taɓa samun abin da ke gun Allah wai da hutu, da kana jin ana manzo Allah ya tashi ya kama qiyamul layl, kai kuma kana can, kuma an ce Allah sa mu ga annabi, amin. Ai na alaji. Wai so kake ma ka zama makwacin manzo Allah a aljanna. Wanda ka kana can shirka kana kwasan bacci alaji. Shi, to ba ma iya masallacin ba. To ai ilimi, to kaji, ko ina ma masallaci ita ake huɗuba. To kaji. Haihata, haihata an tanalu ma inda Allah. Yace fau, fau, ba yadda za ku samu kayan Allah bi rahatil abdan. Kuna son hutu da kwanciya, ka zo kwanta malam kamar mushe. Sai an kira sallar asuba ka tashi, wani ma mai asuba ma baya tashi. Ta ina, alaji? Wani yana cewa taraktu nauma rabbi fil layali liyajli ridaka ya maula al mawali fawaffiqni ila tahsili ilmin wa ballighni ila aqsa al ma'ali uluwul ka'bi bil himam al awali wa izzu an nafsi wa izzu al mar'i fi sahir al layali. Duk wanda kaga ya ɗaukaka alaji, dare ya bi. Ɗaukaka ɗan adam tana rahana ido baccin nan da daddare. Duk yadda za ka yi ka seta rayuwar nan taka, ka rage wasu ɗawainiyoyin, ko awa ɗaya ka dinga samu kafin asuba ka tashi, za ga alheri. Kafin asuba, kai ko zauna kai gom a wani lokacin alaji sai ka kwashi alheri. Ballantana kai zikiri, ballantana kai wa Allah sujada a lokacin.
Ballantana ka karanta Alqur'ani, ballantana ka istighfari. Ibn al-Qayyim rahimahullah rahmatan wasi'a ya ce irin wannan daidai lokacin akwai wata addu'a wadda take da matuƙar tasiri, ko baka jero bukatunka, kai ta maimaita ya hayyu ya qayyumu ya dhal jalali wal ikram. Ka dera karate a wannan kai sati ɗaya ma kai ka gani, wallahi komai naka sai ya canza. Kuma can lahira kana ƙara samun promotion. Allah ya ce wa Annabi alaihi salam fatahajjat bihi nafilatan laka. Kana jin can wani ma yana cewa zalamtu sunnata man ahya dhalama ila jubusirikum ila an ishtakat qadamahu dhurr min warimi wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashhan mutraf al-adami bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Yace mu ba ma bin sunnar mutumin da ya zanto ya zama saboda tsabar kiyamul lail kafafuwansa kumbura take yi, kuma cikin sa ma ba abinci, ya daure, ya daure ta nan, ya daure ta nan, kuma ya tashi kiyamul laili saboda ya san me yake yi. To bayan yayi kuma ya tashi, ya tashi iyalansa, ya je tashi na Fatima, ya tashi Sayyidina Ali, ku tashi ku kiyamul laili. Alaji, ka aurar da yake ka kira su tun wannan lokacin, ku tashi, ku tashi, ku tashi ku kiyamul laili a waya, an gane ko? Yawwa, ja kwankwasa su tashi kiyamul laili, ba ka ba kuma sai ta fama da bakin talauci. Alaji, wallahi duk wanda ya riƙe kiyamul laili, ba dole ba ne kowa sai yayi kuɗi a rayuwa, amma wannan bakin talaucin ana fa iya dan rabuwa da shi alaji. Irin kan wannan bakin talaucin idan aka yi ta nacin nema da kuma nacin qiyamul laili, wallahi zaka samu sauƙi a rayuwa. An gane, kayan Allah na bayarwa ne, kai da kace baka so shi yasa baya baka. Akwai wanda ya raba wannan ya yanka cewa ko baka nema ba zai baka, wannan kuma ya nuna sai ka matsa a nema zai baka. Bayan in da baka matsa ba ka samu ba. Wannan kuma in ka matsa a neman ma sai ka kuma yi ta yin addu'a, kai ta yin addu'a zai baka. To tunda dai kai kana da mai bayarwa, kai mai karɓa ne, mai buƙata, nabi ba za ka tashi ka nema ba. Yayin da baka neman fa ka ce baka so ne, tunda akwai wanda suke so sai ya ba su. Kuma Allah subhanahu wataala yana da komai, ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'in, sai wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Babu wani abu ce a gunmu ne inda na aka gabatar da zar da aka gabatar da zarafi ko da izuwa dan ya nuna cewa hasan ba wani abu face a gurin mu taskokinsa tuli suke. Amma kaidar shine ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ba ma saukarwa ne sai da gwargwado sananne. Allah ya rubuta in alajuwa ne idan yayi sana'a kaza da kaza da kaza, ya je gari kaza da kaza, za a bashi biliyan kaza. Amma idan ya tsaya a garin su bai je ba, za a bashi miliyan kaza. Idan ya tsaya a garin su kuma neman ma ba yi sosai, za a bashi 100,000 kaza. Idan ya tsaya kuma yana dan neman kuma amma baya addu'a, za a bashi 10,000 kaza. Duk a cikin tsarin Allah subhanahu wataala. Wa ma nunazziluhu, ai baka samu mai hikima kamar ubangijinka ba. Ya baka amma sai ya ce ga hanyar neman ka nema in baka. In kana son da yawa nemi da yawa, amma dai wacce ita tafi hanyar ka tsaya ka bi ta daren nan alaji, ka bi ta daren nan. Mun san wa'ansu an da su duniyar suke nema, malamin ga yadda suke raye dare suke firgita masa hankali. Kai kuma kana talaka, baka da ko baka aje ko baka aje, kana tasha kabbaci, masu neman dare suna bi suna samu, kai kuma kana nan kuma an yi a magana ka ringa cewa Allah bai baka ba, ya baka nema ba zai baka. Allah ka ba mu mai amfani. Za mu tsaya a nan, abin da makaranta daidai ina ga babin dole sai mun dawo shi. Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ka yafe mana. Allah ka anshi addu'o'i muka yi mana albarka. Iyayenmu Allah ka gafarta musu wanda suka rasu, mu kuma wanda muke da rai da ƴan uwanmu da iyayenmu Allah ka sa mu cika da imani. Ya Ubangiji, ƙasar mu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Halin da musulmi suke ciki a duk duniya a ko'ina Allah kai musu ɗauki. Ƴan uwanmu na Filistin Allah kai musu ɗauki ya Allah. Halin ƙasar mu da damuwar ƙasar mu Allah ka yaye mana. Allah ka ƙara mana sauƙin rayuwa. Allah muna godiya. Allah ka ƙara sauƙin rayuwa kuma ka kawo kowa wadata da kuɗi. Miyagun shugabanni masu shiriwa Allah ka gyara su. Allah wanda ba su shiri ba Allah kai mana maganin su. Allah duk wani abu na firgita da tashin hankali da matsi da muke ciki a ƙasar mu Allah ka yaye mana. Allah ka shiri matasan mu, Allah ka yi mana albarka, Allah ka biya bukatun mu na alkhairi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.